Matasan waɗanda suka fito daga unguwannin Garu, Marabusawa, Katangari, Fagoji, Gina da ma sauran unguwannin da ke samun wutar lantarki a yankin, sun yanke shawarar gudanar da zanga-zangar sakamakon matsalolin da suka ce rashin wutar lantarkin na jawo musu, da suka haɗar da rashin samun ruwan sanyi, aiwatar da sana'arsu ta ɗinki, da ma samun wadatacciyar iska idan za su kwanta bacci. Manir Wada guda ne daga cikin jagororin matasan, ya ce adalci suke nema akan yadda kamfanin rarraba wutar lantarkin ke ba wasu unguwanni wutar lantarki amma ya hana su.
Kamfanin wuta na KEDCO ya mana adalci, saboda wutar da ake bamu gaba ɗan da muke fidan Garu ba ma wuta, ba ma karɓar wutar minti 30 a kullum, ba ma wutar minti 30 daga sun kasu su ɗauke. Wanda suke fidan zai galamawa mun fi su biyan kuɗin wuta, amma wuta 24 hours take a gurin su, wuta su take kwana kwata kwata ba a bamu wuta.
Shi ma Awal Muhammad, mazaunin unguwar Fagoji, ya ce suna roƙon kamfanin rarraba wutar lantarkin na KEDCO da ya faɗa musu tsayayyen lokacin da zai dinga ba su wutar maimakon wacce suke zargin ana ba su, wacce ba ta haura fiye da awanni 2 a kowace rana.
A gaya mana daga ƙarfe kaza zuwa kaza za mu dinga samun wuta. Ko ina a kakkasa ta a yi adalci, zai su samu daga kaza zuwa kaza, ko a yafi da Garu daga kaza zuwa kaza. A tabbatar mana da wannan, a yi mana adalci, ba rigima muke nema ba, amma gaskiyar magana, matuƙar ba a canja mana ba, to gaskiya ba ma buƙatar wani ɗan NEPA ya zo ya ce zai karɓi kuɗin wuta.
To sai dai manajan kamfanin rarraba wutar lantarki reshen jihar Jigawa ya ba su tabbacin cewa za su dinga samun wutar lantarki da zarar sun kammala gyaran da suke sakamakon gobarar da cibiyar rarraba wutar lantarki ta Ɗan Agundi da ke jihar Kano ta samu.
Akwai babban transformer da yake ba mu wuta da a can Kumbotso a Kano. Da ita layin Dutse take gare shi. Ta dan samu matsala, aka cire mu akan wannan, aka haɗa mu akan layin ɗin Wudil da wanda take ba Hadejia wuta. So ka gani lodin kuma ya ƙara kan wannan, zai ya rage yawan wuta da muke samu a nan a Dutse kenan. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai issue ɗin gobara da muka samu a na injection substation ɗin ma na wajen Garu, da wannan ita mata ne. So yanzu duk ya kasance duk fidodi da suke na wajen na feeder kusan guda biyu sun tashi daga nan, yanzu an dawo da sunan NIPP. To yanzu feeder guda biyar ne suke fitar da wuta a nan NIPP. So kuma duk wayannan suna cikin matsalolin da so duk ya affect din yawan wuta da za a dinga samu.
Sai dai a gefe guda, bayan wata ganawa da jagoran matasa masu zanga-zanga da kamfanin ya yi da su, ya ba unguwannin tabbacin cewa zai iya ƙoƙarinsa domin ganin suna samun wutar lantarki da za ta.